Sirrin Ɗaukaka kashi na 24. Sati 2 kafin ta farka, fuskanta da suke tunanin zai samu matsala yana nan sarai. Ta ji sauƙi, sai dai ta samu karaya a hannunta na hagu. Lokacin da ta farka shi kaɗai ne a wurinta, sai Hanisa da ke waje. Ummi kuma ta je gida, domin tun da ya kawo ta asibitin yake sintiri, ya ƙi ya mayar da hankali gurin aikinsa. Ummi ta yi masa magana akan ya dakata da zuwan, amma ya ƙi. A hankali ta buɗe idanunta, haske ne ta ga ya mata yawa, mayarwa ta yi da sauri ta rufe, tana jan numfashi da ƙarfi, jin yadda hannunta ke mata zugi. Da sauri ya zo gare ta cikin tausayawa ya ce, "Jiddatu na." Cikin wani irin yanayi ya kira sunan nata. Wasu irin zafafan hawaye ne ya shiga sauko mata, bata tsammaci ganinsa daidai wannan lokacin ba. Mai ya kawo shi gare ta? Mai zai mata? Bayan duk ta silar shi mijinta ya bar ta, a dalilin shi aka raba ta da ɗanta ƙwaya ɗaya tilo, yaron da take jin ƙaunarsa fiye da komai na duniya. Buɗe idanunta ta yi fes saman fuskar shi. "Me ya dawo da kai cikin rayuwata? Nabil, ka daina bibiya ta, na roƙe ka don Allah, ka tafi." Ta faɗa tana mai masa nuni da ƙofar fita. "Ki yi haƙuri, ba zan miki yanda kike so ba." Murya cike da kuka ta ce, "Babu alkhairi a tarayyar mu Nabil, ka dubi girman Allah ka tafi, a kanka mijina ya bar ni, a kanka ya raba ni da ɗana, yaron da nake jin ƙaunar shi fiye da kowa." Hannunta mai lafiya ya kama. Allah zai ba mu wasu, ki nutsu mana, baki ganin halin da kike ciki ne?" Ƙwace hannunta ta yi, "Ina ruwanka? Kai ko maza sun ƙare ba zan zauna inuwarka ba." Wani irin kallo yake binta da shi cike da tarin mamaki. Kenan har yanzu bata muradin shi. Haukar banza yake kenan. Murmushi ya sakar mata, ko ma ya zata yi, shi dai yana ƙaunar ta. Ganin ta ƙi yin shiru ya sa shi bin jikinta, bakinta ya kama yana sauke numfashi a hankali. Runtse ido ta yi da sauri tana dukan ƙirjin shi da ya tokare ta. Wani irin baƙon yanayi take ji. Binta yake sosai yana ƙara sakar mata jikin shi. Ƙasa-ƙasa ta saki wani irin kukan da ya gigita masa lissafi. Da sauri ya barta, lokaci ɗaya idanunsa ya sauya, cikin tsananin buƙatar son kasancewa da mace ya ce, "Ki yi haƙuri." Sannan ya fita, motar shi ya shiga tare da kifa kanshi saman sitiyarin yana sauke ajiyan zuciya. Shi kaɗai ya san me yake ji game da ita. Ya daɗe yana sauke numfashi kafin ya bar asibitin. Yunƙurin tashi take amma ta kasa, jikinta ya mata nauyi. Hanisa da ta shigo ne ta taimaka mata ta tashi zaune. Tana sauke ajiyan zuciya, kallonta ta yi sosai, "Ya jikin?" Cije leɓɓanta ta yi sannan ta ce, "Da sauƙi, wanka nake so na yi." Hanisa ta ce, "Bari Ummi ta zo za ta san dabarar da za ta miki." Gyaɗa mata kai kawai ta yi. Shiru suka zauna har Ummi ta dawo. Ita ta taimaka mata ta yi wanka tare da sauke sallolin da ke kanta. A hankali lafiya ya fara samuwa. Sir Nabil na musu hidima sosai domin jinyarta shi ya ɗauki nauyi. Har yanzu bata bashi fuskar da zai fuskance ta, da zaran ya bijiro mata da buƙatar shi kaucewa take. Bata jin shi a ranta. Har suka dawo gida yana bibiyar ta. Bai iya zuwa haka kawai ba sai ya ciko mata leda da kayan sayayya, ko kallon shi bata yi bare ta karɓi abin hannunsa. A haka aka kwashe wata 6. Zaune take a ɗaki ta jingina da gado ta yi zurfi cikin tunani. Ummi ce ta shigo. Har ta zauna bata san ta shigo ba. Ido ta ƙura mata, "Hauwa, zuwa yanzu ya kamata ki cire batun Akif tunda ya ce shi ba zai baki ɗan shi ba. Ki yi haƙuri ki dawo da walwalarki. Gaba ɗaya kin sauya, kin zaɓi rayuwar ɗaki fiye da komai. Baki dogon magana, kin kori duk manemanki, zaman ki haka ya isa, ya kamata ki duba Nabil, yana da nagartar da za a so shi. Shi mai ƙaunar ki ne, bai kamata ki rinƙa masa irin wannan wulaƙancin ba. Ke fa ba yarinya ba ce, kin san abin da ya dace. Ba wai zan tilasta miki lallai ki aure shi ba ne, a'a, shawara nake baki ba umarni ba. Ba zan miki dole ba, in har baki muradin zama da shi ki faɗa masa ya daina ɓata wa kansa lokaci." Murmushi ta yi tare da gyara zamanta, "Ummi na, umarni kawai nake jira, na san ba za ki zaɓa min abin da zan yi kuka ba. Tunda har Nabil ya miki shi kenan." Ta faɗa ranta na ƙuna. Kallonta Ummi ta yi sannan ta yi murmushi, "A'a, zaɓin ranki nake so ki bi, ba nawa ba. Ban son na cutar da ke da tare da zuciyarki a karo na biyu." Katse Ummi ta yi, "Ba haka ba ne Ummi." Daga haka suka rufe maganar. Shiru, kwana 2 bai zo ba. Duk da ranar ƙarshe da ya zo bayan tafiyar shi ya kira ta bata ɗauka ba domin bata buƙatar jin muryar shi. A hankali ta ɗauki waya kamar zata kira shi, sai kuma ta basar tare da tura mishi saƙo. Rashin zuwan nasa ya dame ta, ko ba komai mai son ka yafi maƙiyin ka.
Shi kuwa yana can aiki yayi masa yawa shiyasa bai samu damar zuwa ba, amma tana maƙale cikin zuciyar shi. Ga fitinar Nuwaira, domin tunda ya faɗa mata aure zai ƙara ta kwance masa, ɗan kulawan da yake samu daga gare ta da yanzu baya samu, domin hatta girki sai ya je ya sayo, in kuwa yana gida sai dai ya girka wa kanshi. Saƙon ya duba yana sakin murmushi. Aliya ce tayi sallama tare da shigowa tana jan tsaki. Kallon ta yayi yana dariya, ke da wa kuma? Gaban shi taje ta tsaya tare da fashewa da kuka, don Allah mai yasa kake wulaƙanta ni? Kenan har yanzu baka ƙaunata? Hannunta ya kama tare da zaunar da ita jikin shi. Aliya kwantar da kanta tayi saman kafaɗar shi tana shafa fuskar shi. Ina ƙaunar ka tamkar raina, Nabil. Da wani irin yanayi ta kira sunan shi. Hmm, ya ce mata yana jin yadda take bin jikin shi. Kace wani abu mana don Allah. Wani irin kuka ta saka mishi tana dukan ƙirjin shi domin zuciyarta zafi yake mata. In yana share ta shine mutum na farko da ta fara masa soyayyar aure, shine mutum na farko da ya tafi da zuciyarta. Matse ta yayi sosai a jikin shi yana sauke numfashi. Haɗa fuskar su tayi tana kallon ƙwayar idanun shi, shima kallon ta yake. Kiyi haƙuri, kullum ina baki haƙuri Aliya, ba zan iya auren ki ba. Runtse ido tayi da ƙarfi domin maganar na dukan zuciyarta. Bakin shi ta laluɓa cikin wani irin mutuwar jiki ya biye mata. Nan suka shiga hargitsa junan su. Riganta ta cire ta shiga ya shiga matse dukiyar fulaninta, numfashi take saukewa akai-akai tana ƙara tura mishi. Sosai ya ɓata lokacin shi a jikinta domin shima yana buƙatar hakan tunda Nuwaira ta watsar da shi a gefe. Tana kwance yana saman ta, sai bin jikinta yake yana tsotsewa. Riƙe shi tayi sosai domin jikinta rawa yake. Don Allah ka taimaka min, zan iya mutuwa, ta faɗa tare da ɗaura hannun shi saman maranta. Murginawa tayi ta koma saman shi, murmushi ya sakar mata. Ba zan taɓa aikata abin da zan yi da na sani ba. Ba zan yi komai da ke ba amma zan iya yin komai da ke amma ba zan taɓa ratsa jikinki ba, ya faɗa yana lasan fuskarta tare da tsakiyar nonuwanta. Aish, tace tana ƙara riƙe shi. Da ƙyar ya zame jikin shi yana maida numfashi. Taimakon shi ɗaya yana da banɗaki a ofishin. Yana cikin wanka ta shigo zata taɓa jelar shi ya buge mata hannu. Dariya tayi, akwai ran da zan ci kuma na saka ihun daɗi. Bai kula ta ba, can ta sake maƙe murya tace, Nabil, ka bari na tsotse shi ko zan ji daɗi man, ta faɗa tare da shashantar da shi. Riƙe ta da sauri tare da shammatar shi ta riƙe shi. Da sauri ya zabura tare da juya hannunta, tura hannunta jin yadda take matse saman abin. A hankali numfashi ya ja yana ƙoƙarin ture ta, ta ɗaura harshen ta tana lasan saman. Matse hannunta yayi sosai tana furzar da numfashi. Duk yadda ya so kauce mata amma sai da ta ɗauke hankalinsa. Kai mace sheɗaniya ce na gaske. Sosai take tsotsar bananar shi, dole sai da ta birkita masa lissafi. Wani irin zuƙowan da tayi ne ya sa shi kawowa. Numfashi ya sauke tare da jingina da bangon, ba ƙarya ya ji daɗi. Wanka yayi ya fita. Fitowa ita ma tayi bayan tayi wanka, ta same shi ya gama shiryawa. Tsaye tayi gaban shi tare da faɗin, kana ta basarwa, baka ji daɗi ba ne? Ko bai ishe ka ba ne na sake tsotsewa? Murmusawa yayi, kinga ban son fitina, ki shirya jikinki. Wani irin narkakken kallo take yi masa tare da lasan lips ɗinta. Da sauri ya ɗauke kanshi. Shiryawa tayi tare da kama hannun shi suka fita. Motar shi suka shiga, har gidan da take ya sauke ta tare da bata kuɗi. Karɓa tayi tana juyawa tare da kallon shi, na menene? Hmm. Kallon banza ta watsa mishi. Ban cike da iskanci, kuɗin menene? Ina tambayar ka. Hannunta ya kama. Na baki ladan aikin. Da sauri ta katse shi. Zuciyarka nake so ba dukiyarka ba. Ka sani sarai bana yunwar kuɗi, zuciyarka nake muradi Sir Nabil. Kai nake so, har yau na kasa zama ƙarƙashin inuwarka. Na kasa zama ƙarƙashin inuwar wani sabida kai kaɗai ne a raina. Da yawa suna mini kallon ƴar maɗigo. Duk ta silarka da zuciyarka kawai zaka iya biya na. Ƙofar motar ya kalla tare da kallonta, da sauri ta sauka bayan ta ajiye masa kuɗin tana ɗauke hawayen da ke zubo mata. Allah ya tsare mini kai. Ban taɓa jin zan rasa ka ba, kullum ji nake na kusan mallakar ka kamar yanda yanzun ma nake jin na kusan mallakar ka. Allah ya tsare min kai da tsarewarsa. Murmushi ya sakar mata sannan ya bar gidan. Maganar da ta masa ne ya hana sa zama, kallon sa yayi cike da takaicin halinta. Ka gama yawon tazubar ɗin, ka gama lugude ƴaƴan mutane Nabil, amana ta kake ci.
Da wata banza kake haɗa jiki. Tsawa ya buga mata, dakata Nuwaira. Ƙarya ne, nace ƙarya ne. Mata ƙarya ne baka bin mata. Dubi gaban riganka bayan yamutsewa har da shaidan jan-baki. Ka killace ni a gida amma kai kana nan kana. Mari ya ɗauke ta da shi, da sauri ta riƙe hannun shi. Ya riƙe hannun shi yana kallon ta cike da nadama, domin bai taɓa gangancin taɓa jikinta ba. Ido ta ƙura mishi tana kallon shi. Ka mare ni akan ƙwazonka? Yau ka taɓa jikin matarka na aure akan bazawarar da kuke aikata baɗala? Ban taɓa zina ba Nabil, ban. Wani irin kuka mai ciwo ta saka tana yarfa hannu. Ka mare ni ko? Akan karuwanka wanda ka kasa haƙuri ka auro ta, insha Allahu sai Allah ya saukar maka da fitinar da yafi ƙarfinka. Ni ka daka? Girgiza kai tayi tana hawaye, juyawa tayi ta nufi ɗakinta tana kuka. Jiki a matuƙar sanyaye ya kalli rigar shi, tabbas ga alamar nan. Bin bayan ta yayi ya same ta zaune tana kuka. Nuwaira, kiyi haƙuri, wallahi ba da gangan hakan ta kasance ba. Wani irin dariya ta sa tana nuna shi. Fitinanne, ka kasa haƙuri kaje kana laluɓar 'yar mutane. Cikin fusata ya ce, sai me dan na laluɓe ta? Da kina bani ba zan kalli jikin wata ba. Yau komai na aikata Nuwaira ke ce sila. Ihu ta sa tare da dukan shi a ƙirji. Haka ma zaka ce ko? Ko ka fasa batun auren nan muddin kana son zaman lafiya. Ta faɗa tana riƙe shi. Tunkuɗe ta yayi tare da fita. Haka ta zauna ta ci kukanta kamar za ta mutu, domin fashewa ne kaɗai zuciyarta bai yi ba. Yau Nabil ɗinta ne yake bibiyar mace. Ji 'yar banza wawiya, wa ya bashi ƙofar bin mace in ba ke ba? Yana idar da sallar isha ya shigo ɗakin ta, yana nan yanda ya bar ta. Baki yi sallah ba? A harzuƙe tace, kai nake yi wa sallar? A'a uwar gida sarautar mata. Kin ga fa yunwa nake ji, ya faɗa yana shafa cikinsa. Wani irin kuka ta saka mishi. Ban yi abincin ba kuma ba zan kuma girkawa ba. Ka je wurin karuwanka ta baka. Bai ce mata komai ba ya fita. Tana zaune a falo ya fito cikin shirin fita. Miƙewa tsaye tayi tana bin sa da kallo. Ina zaka je? Kallon sama da ƙasa yayi mata sannan ya ce, zan je inda za a tarairaye ni. Ko kin manta da abin da kika ce ne? Da bakinki kika ce na tafi, so meye abin tada jijiyar wuya? Ƙalbi. Kallon ta yayi tare da faɗin, Nuwaina, baka so na? Bayan Abba na da innarmu na uku Mama Sadi, kece ta huɗu. Ina ƙaunar ki Nuwaira, halinki ne bana so. To ka fasa fitar nan, ji nake zuciyata kamar zai tarwatse. Zuciya na zafi yake min, don Allah ka bar ta muyi rayuwar mu mu biyu, kaji yayana? Girgiza mata kai yayi cikin saukar da murya ya ce, ina ƙaunar ta sosai. Na azabtu akan sonta, kiyi haƙuri. Zama tayi ragwajan cikin kujera tana kuka. Kafaɗar shi ya ɗaga tare da fita. Gidan Ummi ya nufa. Yana zama a falo ya tura mata saƙo, nawan taho ina jiran ki. Tana zaune saman sallaya saƙon shi ya shigo. Miƙewa tayi, daman tayi wanka, himar ɗin jikinta ta fito. Assalamu alaikum, ta faɗa ƙasa ƙasa. Ɗagowa yayi yana binta da kallon so. Amin wa alaiki salam zuciyar Nabil. Zama tayi a ɗayar kujerar tana kallon gefe tace, barka. A gajarce. Miƙewa yayi daga inda yake ya zo ya zauna kusa da ita tare da matso ta jikin shi. Da sauri ta janye domin ji tayi kamar an jona mata lantarki. Hannunta ya kama, barkanki dai da zuwa tauraruwa ta, barka muradina, marhaba biki zuciyar Nabil, haske na, abin yabo na, tunani na, mafarki na, nutsuwa ta, sanyi na. Murmushin da bata shirya masa ba ne ya kuɓuce mata. A hankali ta zame hannunta tare da faɗin, ka fiye zuba kaman kanari. Mu haɗu a kashi na gaba.